Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa a ci gaban labarin kuna Sugar Mummies. Nuratu kusan duk abin da suke tattaunawa a kunnenta yake, ita dai abin da take so ta samu su fice ta gudu, don haka tana makale a windo har Ahmad ya fice a gidan. Tana ganin ya fita, ita ma ta silale ta sunkuci kayanta ta fice a gidan. Zuwan ta airport ba daɗewa aka samar mata jirgin da zai tashi da safen nan. Saboda kuɗin da ta ninninka ya sa ba ta yi jiran kwanaki ba kafin biza ɗinta ya fita, tunda nata ya yi expire tintin. Duk da jirgin ba direct zai wuce Najeriya ba, sai ya biya China, ya kwashi kaya ya wuce Thailand ya ajiye fasinja. Sannan zai wuto Afirka sai ya sauke tsirarin fasinjojin Najeriya a Lagos, ciki kuwa har da Nuratan. Hakan ya ba ta daɗi ko banza in dai ta je Lagos ta fara jiyo ƙamshin Kano gida daɗi. Ba wanda ya san Nuratu ta bar gidan har sai da suka dawo daga wajen aiki. Nan fa Fauza ta soma ƙorafi an bar mata gida gaja-gaja. Ita ba za ta juri ƙazanta ba, waye-waye. Ɗakin Nuratin ta shiga, nan ta ga ko'ina a bubbuɗe, sannan ba akwatinta a sama. Ƙwalla mata kira ta ta nufi toilet, tana taɓa ƙofar ya buɗe, ba kowa a ciki. Da sauri ta fito tana kwararawa Ahmad kira. A firgice ya nufo ɗakin Nuratu, "Menene Fauza? At times you scare me." Nur ta gudu. Duk ya ɗauke wuta na 'yan sakwanni kafin ya shige ɗakin da sauri, da gaske dai babu ita. Dafa kai yayi kawai sai ga ƙwalla. "Me yasa za ki yi min haka, Nuratu?" Haushi ne ya kamo ma Fauza wuya. And so fucking what in ta tafi? Dama karuwancin ta fi so ta yi. Sai ta je ta yi meye na kukan akan karuwa? Wani bahagon mari ya sakar mata a kunci. "Kar ki sake ce mata karuwa. In ma ita karuwa ce, to ni ne kwartan. Kuma ke ce kika janyo. Kuma dole zan bi ta don tsira da martabar gidanmu da ni kaina." Duk zafin maran da al'ajabin yau ita Ahmad ya mara bai kai mata abin mamaki ba yadda ta ji kalmomin da suke fitowa daga bakin Ahmad. "Ahmad, ni kamara akan fasikar 'yar aiki na? Ahmad, ka san ko me kake faɗi? Rashin haihuwa hauka ne da har za ka ringa magana kamar taɓaɓɓe? Ke ce taɓaɓɓiya, ni a hayyaci na nake. Wallahi ba zai yiwu in ga samu in ga rashi ba. Dole sai na bi Nuratu yau ɗin nan kafin a yi min flushing ɗin yaro na ya bi rariya. Don sare na san halin annobar kishiyar uwarta Inna Abu." Flashback, mafarin komai, wato tushen labari. Nasarawa GRA, Kano. Tafkeken gidan sama ne mai kyawun gaske, amma tsabagen bala'i har gilasan wundunan gidan girgiza suke. Architect Abu Jafar cikin bala'i ya kalli matarsa Suwaiba yana nuna ta da yatsa. "Shekara ta ɗaiɗai 8 ina biyan kuɗin hayan gidan nan. Ba wanda ya taɓa ji, sai dan yau kin cika min 20,000, only 20,000, kin je kin faɗa ma uwarki, kalan gori da cin mutunciya." Daddaga masa hannu ta ringa yi alamar ya yi shiru kar ta ji, saboda daga dining area ɗin da suke ta hango shigowar Inna Abu gidan riƙe da hannun 'yar ɗakin ta Nuratu ta gilasis ɗin windon ciki da ke facing tsakar gidan. Haba, tsiya ya rufe ma Abu Jafar ido, ko kallon matar bai yi ba sai da ya ji an doka masa tsawa. "To mugu, me zai sa ba za ta faɗa min ba? Ni ce nan uwarta, dole ta faɗa min mashiga da mafitar dukiyarta ko don halin rayuwa da mutuwa. Don tana da uwa da uba da yara, ko da ta mutu kwabo ba ka samu gadonta." Kau da kai Suwaiba ta yi tana fifita hannu cikin tarin jin kunya. Abu Jafar sun kuyar da kai ya ɗauki cinyar kazan da ke kan abincinsa ya soka a baki zai gutsira. "Dalla jibe ka mai mataccen zuciya, jiyan da kalma wani gabza gabzan haƙoranka a cikin kaza ko kunya babu ana cin cefanen mata. Haba, shi yasa kullum kake mulmula ƙiba, ɗiyata tana rama." Suwaiba miƙewa ta yi kamar za ta fasa iyo, "Haba inna, sirikinki ne fa, kuma ba ni na yi cefanen ba ma. Ƙaninsa ne na Japan ya zo ya kawo mana kaji ƙwara 50 da miliyan 1 mu yi cefane. Ga kaji 20 can ma Abu Jafar ɗin ya ware a mota za a kawo muku gida." Ba kunya ta washe baki, "Allah sarki Amadidi, na daɗe rabon da in gansa tun bayan da ya bautar ƙasa a ƙauyenmu. Nuratu, abokinki ne ya kawo mana kaji, ki ce za mu ja dabge. Ina ina Amadu?" Daga mata kai Nuratu ta tana murza yatsun hannunta tana washe baki, ita ma ta yi kewar Ahmad. Ɗaura fuska Suwaiba ta yi bata amsa mata tambayar ta ba.
Sai Abu Jafar ne ya haɗiye naman bakinsa da ƙyar ya ce, "Kina nan zaki ga ya shigo, ya je kai amaryarsa wankin gashi ne can filazar ƙasanmu." Washe baki tai, "Allah sarki, ka ji sha'aninsu na attajirai. Abu Jafar, gwara dai ka yi zuciya, tunda an kore ka aikin, ba komawa za ka yi ka maƙale a wuyar mace ba. Kai ma dai ka nemi sana'ar ƙarfi in na gwamnatin ya kasa samuwa. Ga gidajen bulo nan ko 2,000 suka baka a rana, da me kamanta?" Ƙwalla ne ya ji ya kawo masa ido, jan kujeran ya miƙe, "To inna, ki nema mun, in kin samo zan yi." Yana gama magana ya juya ya shige ɗakin da ke kusa da su. Waigawa ta ta kalli Suwaiba tana ƙasa da murya kamar munafuka. "Da gaske yake zai iya yin aikin gidan bulo? Haba inna, aikin fi ni sani. Ya za a yi babban mutum kamar Abu Jafar ki ce ya yi leburanci? Wannan cin fuska ne, yana faraga miki ne albarkacin ke ɗin surukarsa ne." Tafa hannu ta shiga yi tana salati, "Suwaiba, to don Allah ki sa Abu Jafar ya yi ƙuliƙulin kubura da ni. In ya so a kai gawa ta gida, kin ga min shahararriya? Ni kike wulaƙantawa akan miji? A lalle kin riƙa. Ni ina ƙoƙarin ƙwatar miki ‘yanci sai ki barbaɗa min ƙasa a ido? Wannan shine ƙwatan ‘yancin inna, kullum kina lilo a unguwar nan, ko gate ɗin gidan nan ya shaida kalar bugun ƙofarki. Wallahi inna bai dacewa. Ni yanzu ma ya aka yi Abu Jafar ya san na faɗa miki na ranta masa 20,000 ya cika ya biya haya. Mai martaba na faɗawa ma, gwara a yi matufkar hanci kafin ya tatike ki da bashi ki kasa ƙulla abin arziki. Ga 'yan uwanki nan duk da gwalagwalansu na aure. Ke ga faƙara'u alal larurati, fatararre sarkin fawon lahira. Kin siyar kin ba miji, wallahi ba zai yi ba. Ko kina so ko kina ƙi sai na ƙwatar miki ‘yancinki. Gaba za ki gode min ko ƙasa ya rufe min ido. Kuma zuwa gidan nan ba zan fasa zuwa ba har sai Abu Jafar ya yi zuciya ya nemi sana'a. In ya so in na zo ki gwaggwabje min ƙafafuwana." Sun koyar da kai tai bata ce komai ba, ki yi magana mana. Allazi miji, in dai miji ne kashe ki zai, ki gode wa Allah da ya baki tsayayyar uwa irina. Ni wuce mu je, ba ni kajin nawa in wuce da shi don da ɗan taxi nake a waje. In ma da ɗan agade ki zubo min a leda mu samu na kalacin gobe. Cije baki ta ta kalli Nuratu, "Ƙanwata, a zubo abincin ne?" "A'a, sai dai ki zuba min a leda an jima zan ci. Ku komai a zuba muku a leda sai ka ce bakin mayu, kowa sai ya san daga ƙauye kuke. Allah sarki Suwaiba, haihuwa ta yi gardama, ni kike zagi ko? Lalle kin yi aure a birni. Nuratu, tashi mu sa kai." Ta ja hannunta fu suka fita, da gudu ta bi bayanta tana kira amma bata tsaya ba. Suna zuwa suka faɗa taksi ɗinsu, ya yi ribas za su tafi. Gwararrab taksi ɗin ya buga ma gaban wata shimfiɗaɗɗiyar baƙar mota sai sheƙi take. Take ya fasa masa madubin gaba, cak ya ja ya tsaya. Daga baya Inna Abu ta fara dannawa mai wancan motan zagi. "Shegu, ‘ya'yan ɓarayi, Allah ya isa mu, kuɗin talakawa, da ikon Allah yanda ka dakar masa mota sai ka yi rani saboda talauci. Ɗan nan wuce mu je." "A'a baba, ni ne fa mai laifi, ki tsaya in ba su haƙuri, kar ki ja min ɗauri. Ka ji lusari, ku kuke ja ana wulaƙanta mu, ka wuce na ce." A zuciya Ahmad ya fito daga Mercedes GLK ɗin, sanye yake cikin kirim ɗin Fulltex mai sharara. Ya yi askin funk, gashinsa sai walƙiya yake a hasken rana. Fuskar sama ne da shirt baƙi kalar takalminsa da agogonsa masu azaban tsada. "Hello Mr. Idiot, ba za ka iya fitowa ba ne shashasha? Kai ma shashasha ɗan akuya, ‘ya'yan ɓarayi, wo macuta, wo masu shan jinin talaka." Damtse mata baki Nuratu ta iya Ahmad ne fa. Daidai ya fincike hannun taksi ɗin ya buɗe. Cikin borin kunya ta so mu bige bakinta, "Subhanallah, dara ta ci gida. Ɗan nan ya haƙuri, ban gane kai ba ne." Murmushi ya yi, fuskarsa ta washe daga ɓacin ran da yake ciki. "Inna Abu laluwa bala'i, gida za a koma da tsakar ranar nan?" "Eh wallahi, marabana da ganin ku bakin Turai. Ka gan mu a motar ƙarfe, ko mu zo ka kai mu a wancan zazzafan motar ne irin na ministoci?" Dariya ya, "Ai dole ne kuma je in kai ku, amma zan fara kai madam gidan yaya." Fitowa suka yi suka koma motan, ya yi ma mai taxi ɗin isani, mai taxi ɗin na ta ba su haƙuri. A baya suka ɗuru sai zuba ƙauyanci suke, a haka suka gaisa da Fauza, mata mai fara'a da son mutane. "My love, ga Nuratu. Bestita da nake baki labari na wannan village ɗin da na yi bautar ƙasa. Yarinyar sarkin garin. Ita kuma wannan step mom ɗinta ce, ƙanwar mamanmu ce tun ta yarinta. Surukuwar ya Abu Jafar." Washe baki ta, "Wow, nice to meeting you, sannunku. Love yana bani labarinku." Jaɓa baki Inna Abu ta yi, "Ki saki jiki ki yi Hausa zalla, 'yan ƙauye ne nan. Ki bar lanƙwashe murya, sake shi ras."
Dariya suka fashe da shi, a maimakon su ji haushi sun maida ta kamar katun. Inna bala'in kina nan. Allah ya raba ni da bala'i. Gaskiya ne, dole in faɗa, hali zanen dutse, ba abin da ya sauya min sai wanda ya daɗu. Haka suka isa har ƙauyen su Nuratu. A ƙarƙashin rungujejiyar bishiyar durumin da ke ƙofar gidan suka riski sarki da mutanensa. An shimfiɗa manyan tabarmi da daddumai ana ta fadanci. Ya tokare a kan kujera, kai ya sha rawani. Inna Abu ita da Nuratu da suka fita, sarki bai sani ba, ta ƙofar baya suka wuce suka shige gida. Shi kuma ya tsaya da Anti Fauza suka gaisa, ya turo ta cikin gidan suka gaisa da mutanen gidan. Da za su tafi ne ya ɗan keɓe da sarki, ya ciro kuɗi mai kauri ya masa ihsani, sannan ne ya ɗora da roƙonsa, ranku ya daɗe, a ƙara kula mana da iyayenmu, don Allah kar kuna nan a je a yi musu duka a hanya. Me ya faru, Malam Ahmadu? Nan ya zayyane masa duk irin tujaran da Inna Abu ta so yi masa, ya ɗaura da cewa, inda ni ba ɗan gida ba ne, me kake gani? Tuni na aika ta caji ofis. Kakawi ya shiga yana tafa hannu, Ahmadu, ina nan ban san sun fita ba. Ni maganar da Abu take jawo min ya ishe ni, kamar ba gimbiya ba. Ɗaiɗaikun matan ƙauyen nan ne ba ta faɗa da su ba. Wohoho. Gidan Sarkin Musulunci Aminu Ɗan Isyaku, ƙauyen Iyambu, ƙirƙirarren ƙauye a Kano, Najeriya. Gida ne babba, gidan sarauta, ginin tubali, an masa kwalliya da hannun magini, mai ɗauke da zaurika takwas da fankacecen tsakar gida da sasuna uku. Na waje-wajen shi ne sashen mai martaba, sai cikon biyu na matan sarki. Inna Abu, wacce ta kasance uwar gida mai yara biyar duk mata. Babbar su Saudi ta yi aure a Lagos, sai Saratu a Kaduna. Suwaiba a cikin garin Kano, sai cikon biyun Wasila da Rafatu, su ne 'yan mata. Sai kuma iya Talatu, wato amarya mai yara biyu, Nuratu da ɗan autan sarki Nuruddin. Akwai kyakkyawar zaman lafiya tsakanin zuri'ar wannan gida, ba kishi, lafiyar Allah. Kullum tare ake cin abinci, sannan kowa yana ƙaunar ɗan uwansa. Nuratu, wadda suke sa'anni da Rafatu, gaba ɗaya ta daɗe da zama 'yar ɗakin Inna Abu. Kayan sallanta yana ɗakin Inna Abu, tare suke zuwa, don haka ɗaiɗaikun sirrin Inna Abu ne bata sani ba. Ta ɗauke ta tamkar aminiya. Ƙarfe 8 na dare lokacin ne da sarki yake tara karankatakaf iyalansa ya musu karatun addini, in an gama mai tambaya yi. Yau ma haka ta kasance, kowa ya haɗu a baranda da littafinsa har da iya Talatu, Inna Abu ne kaɗai babu ita. Fal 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 sarki ya fara fallo littafin gabansa kafin ya soma shafa gemu yana hamdala. Yauwa, ina Abu? Nuratu ne ta yi karab ta ce tana ɗaki, ta je sallar isha'i. Maza ki kira wata, wannan darasin da ita ya dace. Sai da Abu ta gama laƙai-laƙaitinta ta fito don ta tsani karatun nan na dare. Yauwa, zauna nan gefe, ki sa kunne da kyau, kowa ma ya sa kunne. Aka ce to. Wa sallallahu ala nabil karim. Babin istighfari, babi akan neman gafaran Ubangiji. Sai dai tuba yana tabbata ne bisa sharaɗi. Annadamatu alama fata, yin nadama akan abin da ya wuce da kuma niyyar ba za ka sake aikatawa ba. Daga nan in ka cutar da wani da bakinka ko aikinka, sai ka roƙe shi ya yafe maka, sannan ka yi istighfari, Ubangiji ya yafe maka. Kina ji na ko Abu? Kai mai martaba, na gaji, wai karatu kake koyawa ko cin mutunci kake sanyi? Kai koyarwarka mana, ka daina sa sunana. A'a, ni dai ban ce ga tijaran da kika yi wa Ahmadu a hanya ba, kuma ban ce kin fita kin je kin ci mutuncin mijin Suwaiba ba, ba tare da izini na ba. Kawai karatu muke yi. Ras gabanta ya faɗi, sai kuma ta faske tana muzurai, haka ya dinga zuba karatu, ita kuwa sai raba ido take yi, tana tunanin hanyar neman kuɗi, sam ba ta jin sama. Sai da aka kwashi kusan awa 2 ƙafafun kowa ya yi tsami, wasu ma sun fara bacci, duk an gaji, an daina fahimta. Kana ya ɗago ya kalle su, a tsaya a nan ko a ci gaba? Kowa ba zai iya cewa ya gaji ba, don haka suka ce a ci gaba. Zabura Inna Abu ta kwaran kwatsa, na gaji, a tsaya haka nan. Ke Nuratu, zo mu je ki kira min Madam Karima a wayana, kar dare yayi ban same ta ba. Yau sai na ci mutuncin Ahmadu da Abu Jafar, sai na nuna musu ba su ne sa'o'ina ba, uwarsu ce daidai da ni. Ta ja hannun Nuratu fi suka shige ɗaki. Kwance zani ta ta ciro wayarta a lalita, karɓi nan, latso min Karima madam. Da sauri ta karɓa, tana murna za a tozarta su Ahmad, dama ta ji haushinsa wai bai kula ta ba.
Sallaman Baba Zulai ne ya karaɗe gidan. Salamu alaikum dai masu gidan, Aminiya kina ina? Washe baki Inna Abu ta buɗe murya, maraba lale, marhabin sarkin noma da kanki. Ta kira ta da sunan mijinta, shigo mana. Tafawa suka yi nan suka sarƙe da hira. Ke ban baki labari ba. Tafiya Abuja da ne, Allah ya haɗa ni da takadiran 'ya'yansu. Kin san me suka yi min? Wai na gansu suna ta tsalle, wai kamfanin MTN ta ba da kyautan kuɗi. Jikina na ɓari na miƙa wayata, na ce a samun lambobin su ma su zuba mu. Kin san Allah suna samun lambobin sai ga 500. Nan ta miƙe ta fara rawa, abin mamaki sai suka fara dariya, wai ai bashi suka bani. Nan murna ta koma ciki, Abu kin san dai yanda na tsani bashin MTN ɗin nan. Don haka da sauri na kwaɗa ma kamfanin kira. Wata nan ja'irar matar ta ɗauka, nan na ce mata, ranki ya daɗe na ga an bani bashin 500. Madam don Allah ku kwashe, ba da sani na bane na danna lambobin kuka turo bashi. Kin san me ja'irar ta ce? Kwastoma ka yi haƙuri, in baka gane abu ba, ka rinƙa kiran lambobin agajinmu don ƙarin bayani. Ai ban san sanda na ja tsaki na hau surfa mata bala'i ba, to wallahi za ku sani. 200n baya ma da kuka bani, haka kuka sa duk na ce da ƙyar na biya, yanzu kun wafto min 500. Bayan kun san bashi da ruwa kuke badawa ko? Za ku sani kwaran kwatsa ban biya. Fashewa da dariya Abu ta yi, ha ha, kwamfutan kike tsiya da ita? A banza man kare, to ya kuka ƙare? Kace wayan ne, ai bata san ƙaryan mugunta ba. Kiran mutane nake ta yi, ai ta hira, a cinye kuɗin 'yan asara ba zan biya ba dai. Wai gawa Abu ta kalli Nuratu da ke gefe tana dariya. Ki kira min Kariman mana ko sai ta yi bacci. Zulai waro ido ta yauwa maganan ƙaruwa fa na zo da shi, wallahi nomo ma bai san na fito ba. Ke Nuratu ba mu waje. Tana fita suka manne suka fara kuskus. Abin alkhairi na zo miki da shi. Akwai kasada amma akwai riba ga samu yanzu nan sai ki kuɗin ci. Menene wa za mu je mu zane a bamu kuɗi? Zaro bananar roba da fan mai haɗi da gadil ta yi a jakan hannunta. Kin ga wannan shi ake kira da gadil, shi yake platinin Tommy. Ki ga rusheshiyar mace da ƙaton tumbi, amma tana saka shi sai ta tsuke ta dawo 'yar yarinya. Matan birni sun yi nisa wajen sai da su. Wannan kuma ta ɗaga bananar roba. Ba a magana, ba za ki san amfaninsa ba, amma su matan alhazan sun san aikinsa. Wallahi daga zuwa na Abuja, kar ki ga camaman da ne na kalmaso kuɗi na na dawo. Shi ne fa na ce wannan abin alkhairin ba zan samu in cinye ni kaɗai ba, sai na gayyaci ƙawata ko ya kika ci. Zulai wannan ai kayan karuwai ne, ni matan sarki ina ni ina wannan harka. Ba ga Nuratu ba sai ki haɗa ni da ita ki zuba mata, su da kayan maganin mata irin su karya gado, ƙwallon mai gida idan ka idona ta soma zaga miki da shi. Akwai fa alkhairi yanzu za ki siyi gidaje da gonaki. In kin yi ƙarfi mu fara safaran su gari gari. Zulai mu bar maganan nan ba mai yiwuwa ba ne. Ke Nuratu zo ki kira min madan Karima mana. Ta ƙwalla ma Nuratu kira daga waje. Beginning of destiny, ashe shi ne mafarin komai. Mai zai faru? Me tsakanin Ahmad da Nuratu? Wace ce Fauza? Me ya kassara mata mahaifa har ba za ta iya haihuwa ba? Ya ake three super mamas su haɗu, Karima, Zulai da Zimama? Ya ake su bar gidan mazajensu? Me ke raba alaƙar Nuratu da Abu har take kuka da ita? Ya aka yi ta biyo Ahmad Japan? Ba mu fara labarin ba, akwai cakwakiya, akwai ƙara'i, akwai show. Ku tara a shirinmu na gaba masu sauraro domin jin amsoshin waɗannan tambayoyin gaba ɗaya. Insha Allahu za mu ci gaba. Kar ku manta, ku yi mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa. Da mun ɗora sabon shirin, za a sanar da ku.